أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu a kullum, za mu ci gaba da fuskantar irin wannan matsaloli daga irin su Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, saboda mummuna fahimta da bala'in da ke cikin zukatansu na ƙoƙarin sai sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da suna suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ta yanda suke ɗauko abubuwan da ba haka suke a cikin addinin musulunci ba, su yi ƙoƙarin lizimta ma malamai wannan mummunar fasara. Yau ga Abdul Jabbar yana ƙoƙarin siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙazamar magana. Wannan mummunan kalma da Abdul Jabbar ya ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin yi musu mummunar fassara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyazan billah, yana yin abin da ake ce kwartonci. Wannan kalma tana muna nauyi, tana muna gingiringim wajen faɗinta, amma ba yanda musulmi zai yi, dole sai ya fito da wannan mummunan kalma da Abdul Jabbar yake ƙoƙari ya ce wai fassarawa yake yi magana da wasu ka faɗa. To babban bala'i da musiba a nan ita ce, idan har abin da Abdul Jabbar yake cewa shine ya gani a Bukhari da Muslim, hadisin Anas, cewa ana nisibta manzon Allah sallallahu alaihi wannan kalmar, to yan uwa musulmi, idan har muka bi muka ga wannan abin da Abdul Jabbar ya faɗa ba haka yake ba, babu inda wannan kalma za ta siffanta a cikin hadisai, to mu tabbata da cewa Abdul Jabbar ce gaya manzon Allah sallallahu alaihi wannan kalma. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi yana bin mata kwararo kwararo da sunan kana tsarkake manzon Allah cikin Bukhari, in muka duba muka ba haka ba ne, to kai ka faɗi wannan kalmar. Idan muka duba muka babu inda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi yana kwanciya akan cinyar mata, kai wannan fasarar, to ya tabbata ba kare manzon Allah sallallahu alaihi kake ba, kai kake jingina manzon Allah sallallahu alaihi wannan kalmar. Hadisi ne zo a cikin Bukhari da Muslim, kafin su da yawa malamai sun fitar da hadisi irin su Imam Malik, irin su Abdullah bin Mubarak da wasu daga cikin malamai da sun fi guda 20 da suka fitar da hadisin. Ba Bukhari ba ne fara fitar da wani hadisin ba, Abdul Jabbar. To amma babban musiba da bala'i, tunda Abdul Jabbar ya ɗauko dako na sai ya lalata addinin nan kamar yadda uwayen gidansa su Ahmad Mansur suka dinga yi, wannan tsinannen mutumin da kuke gani, wanda wannan lalataccen mutum inda Abdul Jabbar yake kwaso manganinsa, mutum ne wanda yake ɗan Kala Kato ne, ɗan ƙur'aniyun ne, wanda bai yarda da hadisi ko ɗaya ba. Kuna kallon mutumin nan gashi nan zindiki, a kore shi a jami'ar Azhar, ya koma ƙasashen America ya je na lalata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ɗauko wannan mummuna aƙida ta ƙoƙarin fassara hadisin Ummu Haram da cewa hadisi ne wanda aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Dr. Ahmad Gumi ya karanta da wannan hadisi, Abdul Jabbar ya ɗauki wannan hadisi ya dinga mai raddi da shi da waɗancan maganganu na wannan zindiƙin mutum Ahmad Mansur, ya dinga ƙoƙarin sai ya naƙala ma Dr. Ahmad wasu maganganu wanda Dr. Ahmad bai faɗe su ba. Kuma saboda mummunar aƙida da ya ɗauko shi Abdul Jabbar daga waɗancan tsinannun mutane fararen fata, ya yi ƙoƙarin fassara wannan hadisin da abin da Dr. Ahmad bai faɗe shi ba, kuma babu inda Bukhari ya kawo abin da ake ce makwartanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwarto a Hausa shine mutumin da yake zuwa gidan matan aure, yana zuwa yana zina da su, wannan shine kwarto. In akwai ta fassara da Bahaushe ya sani wadda ba wannan ba, to a ƙare da ita cewa kwarto wanda ba shi yake shi zuwa zina ba, to ni ban santa ba. Amma abin da na sani Bahaushe ya sani shine duk wanda aka ce ma kwarto shine mai zuwa gidan matan aure yana neman su da alfasha. To idan muka karanta hadisan nan ba mu samu wannan ma'anar ba sai a baki Abdul Jabbar, to ta tabbata Abdul Jabbar shi ke neman ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalmar. Amma mu saurari maganarsa tukunna, sa'annan mu zo mu karanta hadisan, mu ji shin wannan hadisan da suke cikin Bukharin haka suke ko ba haka suke ba. Mu saurare shi mu ji tukunna.
Maƙiyan Allah, maƙiyan annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku ta ƙarya kuke addinin annabin ku, ɓata shi kuke, kuna mai da shi kwarto. Wai kuma wai mus kore wanda nake nace an mai kwarto, wai sai ta zama abin cewa wai na faɗa, su suka faɗa, ni korewa nake.
Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure, taimaka girki, ka ce ƙoci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu akan ka tana maka kama kurkuta, kai bacci a cinyarta kana mafarke mafarke. Sai an ce wai an sun mai da shi kwarto, sai a ce ka yi zagi. A'a, sun yi zagi, ka kora zagi. To me ma'anar wannan abubuwan da aka yi?
Iyazan billah da waɗannan maganganu da suke fitowa daga bakin wannan mulhidi tsinanne da zai dinga ƙoƙarin tawilin fassara yana jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wai yanzu ka taba shi, shi ƙoƙarin tsalkake manzon Allah yake yi. To in ba mu samu wannan kalmomin ba a cikin wannan hadisan ba, to kai ka ƙirƙiri kayanka, kuma wanda wallahi za mu gani yan uwa musulmi a ina wannan magana take. Asalin hadisin Bukhari ya rawaice shi kusan waje guda 9, inda zai nuna mana alhamdulillah da waje ɗaya ne sai a ce to an samu matsala, amma waje 9 Bukhari bai faɗi wannan kalmar da Abdul Jabbar ya faɗi ta ba. Bukhari da ya tashi ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zuwa gidan Ummu Haram da kuma Ummu Sulaim, Allah ta'ala ƙara musu yadda. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Quba, to yana tsayawa gidan Ummu Haram. Ummu Haram goggo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuska biyu, wadda yanzu Abdul Jabbar ke ƙoƙari a ce mai a ina na sabbata ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya masa. Idan Allah ya mutum jahili mene mai ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk yanda abu yake ko ya fitar rana fitowa fili ne ba zai gane ba. Wannan mata Ummu Haram sunanta Ummu Haram binti Milhan, kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala, ga tarjamata a cikin Siyar A'lamin Nubala, wanda kuma ba baƙon littafi bane ga dukkan wanda ya san addinin musulunci. Ga tarjamarta: Ummu Haram bintu Milhan bin Khalid bin Zaid bin Haram bin Jundub bin Amir bin Ghanam bin Adi bin Najjar al-Ansariya an-Najjariya al-Madaniya. Wannan baiwar Allah ita ce Ummu Haram ‘yar Milhan, wadda nasabar take tikewa zuwa ga Najjariya kuma al-Khazrajiyya al-Madaniya al-Ansariya. ‘Yar uwa ce ga Ummu Sulaim, mahaifinsu ɗaya mahaifinsu ɗaya. Ummu Sulaim kuma ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda. To ina nasabar take haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka ce a kama shajarar wannan mata, to ga shajararta.
Ku kalli karan da yayi da yake nuna kwakwalwarsa ta yara ce. Ya ce ba wanda ya santa, malaman hadisi kakaf sun bincika ba a san wace ce ita ba. Yana tafiya ƙasa kuma ya ce Ibn Wahab almajirin Malik ya ce ba halar annabi ce, mana ya kumbon annabi ce. Ba ku ga shashasha an ce ba wanda ya santa, to ya aka gano kuma ya kumban annabi ce, in ban da shashasha wanda ba wanda ya santa ba a san komai game da ita ba, kuma aka gano ca nake gano ya kumban annabi ce. Wannan yana buƙatar sai an feɗa nasabarta, an feɗa ta annabi, an bi salsala da shajarar reshe da ganye har a gano inda suka haɗu da maki ta zama halar annabi. To wadda ake da wannan masaniya kanta ka ce ba wanda ya santa, in kuma ba wanda ya santa to ya za a gano wannan? Kun ga tafka da warware abu ɗaya. Ibn Wahab da ya faɗa, ina ƙalubalanta wannan mutum na Kaduna, kar in ji shiru yadda ka saba, ka fito ka nuna ilimin ka, musamman yana faɗa yadda magabata suka masara, tambayi magabatan naka. Dan na gaya maka su ma suka fito nan daki gaban su, na daki kansu bajewa za su. Su magabatan da kake faɗa tambayar su in sun isa ka ce in ji Abdul Jabbar. Duk wani magabacin da ya isa gunka ka tambaye shi, na lakata hancinsa. Dan bai isa ya baka wannan amsar ba, in ya isa ya baka ka bani. Inda ɗan da ya haifu ya faɗan nasabar ina ta haɗu da annabi a kawo shi gurin. Shi Ibn Wahab ka ce mai na lakace maranci na ce ƙarya yake. Ko Maliku zai faɗi nasabar annabi da ba a haife shi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara 90 ko 85 haihuwarsa, balle almajirin Maliku. Ko yana Maliku Maliku, ba ruwanmu da Maliku, annabi ne haɗa mu. In za a taɓa annabi za mu taɓa ko Maliku ne. Maliku Maliku Maliku, ba wanda ya haɗa mu da wani addinin ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle wani Ibn Wahab, zaka ce Ibn Wahab ya ce Wai hala annabi ce, in ka isa kawo shajararta, kawo shajarar ta ina ta haɗu da annabi.
Bari ka ga inda ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shajarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi. Sunan mahaifiyarsa Aminatu. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah, sunan mahaifinsa Abdul Muttalib, sunan mahaifiyarsa kuma Fatima. Sunan mahaifin manzon a kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib shine Hashim. Sunan kuma kakar Abdullahi, ma'ana mahaifiyar Abdul Muttalib, ita ce Salma binta Amr an-Najjariya al-Khazrajiyya. Mahaifinta kabilar Khazraji ne, sa'annan kuma an-Najjari ne. Ya haɗu da wannan mata Ummu Sulaim da kuma Ummu Haram binti Milhan ta wannan nasaba tasu. Don haka dangantaka ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar mahaifiyar kakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. Mahaifiyarta ita ma wannan Salma binti Amr din, mahaifiyarta ita ma al-Khazrajiya ce kuma Najjariya ce. Don haka in ka jahilci wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Wahab da ya ce maka cewa gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kana lakaci hancin Ibn Wahab ka ce a kawo maka jahili ga nasabarta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan mata an shayar da ita tare da ‘yan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidan da aka shayar da ita an shayar da wannan baiwar Allah Ummu Sulaim a wannan gida. Ita kuma Ummu Sulaim ‘yar uwa ce ga wannan mata Ummu Haram. Duk abin da ya haramta alaƙa tsakaninka da ‘yan uwanka na jini, to duk ‘yan uwan da kuma aka shayar da kai da su ko aka shayar da iyayenka da su sun zama muharramanka. Idan baka yadda ba, to ai ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar Abbas ko ‘yar Hamza bin Abdul Muttalib. Amma yayin da aka bijira mai da ita aka ce ga ‘yar uwarka ka aura mana, sai ya ce ai ‘yar ɗan uwana ce minar rada'a, ‘yar ɗan uwana ce ta shayarwa. Wane ne? Shine Hamza ibn Abdul Muttalib, tare da cewa babban sa ne, ya halatta ya auri ‘yarsa, amma tun da aka shayar da su a jiki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama haramun ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar uwarsa wata ke ‘yar wannan baffan nasa. Maharamiya tana zuwa ne idan aka haife ku ciki ɗaya ko kuma kuna da alaƙa ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya da mutum. Wannan haramiyya ɗin tana shiga kuma idan aka shayar da kai da jinin mutane. Shi yasa idan ka auro mace, ‘yarta take zama haramun gare ka saboda ka auro abin da yake haramtacce a gare ta. To wannan nasaba da kake tambaya ina aka same ta, duk wanda ya samu ɗayan wannan guda biyu haramun ne ka auri gwaggwanka ta wannan hanyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan alaka guda biyu da Ummu Haram, alaka ta jini da muka gaya maka yanzu, sannan kuma alaka ta muharramiyya ta rada'a wadda aka shayar da Ummu Sulaim a gidan da aka shayar da Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne kuma a wajen Larabawa wannan shayarwa ana shayar da su a kowane gida. Kana ina in ka ce ya za a yi wannan abun ya buya, baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake zaune aka gaya mai ga uwarsa ya aura ba. Waɗanda suka yi maganan nan ai sun san ƴan uwarsa ce, amma ba san cewa an shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta a gida ɗaya ba. Sannan kana ina mace ta zo ta samu mutane suna zaune da mata da miji, ta ce musu ai kun haramta saboda na shayar da ku. Ya aka yi shi bai san ƴan uwarsa ba ce, ya aka yi ta san cewa ɗan uwanta ba ne. Suka zo kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaya za ka yi, ta riga ta faɗi dole ka sake ta, tara ka shayar da su amma ba sani ba. Abdul Jabbar ya kamata ka ji tsoron Allah. Sannan mu dawo cikin hadisin sai mu ga yaya hadisin yake. Yanzu mun gama da maganar yaya alaka take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da in mun karanta hadisin kowa zai gane. Hadisin cewa yake yi, Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya je Quba yana shiga gidan Ummu Haram. In ya shiga gidanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidanta ba shi kaɗai ba, tare da jama'a wanda su suka ba mu labarin hadisin. Ita ma ta ba da labarin hadisin, Anas ya ba da labarin hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kwanta a cikin gidanta, sai ta zo tana shafa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana buɗe kansa kamar tana cire mai wani abu a kansa. Shine hadisi ya ce kamar yanda ake cire kwarkwata, Ba ce maka dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwarkwata ba, ana siffanta maka yadda take buɗe kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake buɗe kan mai kwarkwata. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci a ɗakinta, ta bashi abinci ya ci, ya tashi sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana murmushi. Sai take cewa ya Rasulullah, dariya kake yi, dariyan me kake yi? A hadisin Abu Dawud, wanda ga hadisin shi Abu Dawud din, sai ta ce tana wanke kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ta ga yana dariya, sai ta ce ya Rasulullah, kana dariya ne akan wannan kan nawa? Gashi wa kanat taghsilu ra'saha, ta kasance tana wanke kanta, fastaiqaza wa huwa yadhaku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka yana dariya. To amma Abdul Jabbar, ku je yanda yake magana cewa wai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cinyar ta yake. Kai wani irin jahili ne, in aka ce maka akan fi hujriha sai zama akan cinya? Kai baka san Qur'ani ba ne? Iya za ka yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladzina yunaduka min wara'il hujurati, wanda suke kiranka a bayan gidanka. To shi hadisin Bukharin, ga hadisin Bukharin da yake cewa fi baitiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin gidanta, yayi bacci a cikin gidanta. Fi baitiha shine hadisin da Bukhari ya kawo mai lamba na 2895, gashi ya ce fi baitiha, a cikin gidanta. To da haka hujjar yana nufin gida ne, Abdul Jabbar. Suratul Hujurat ga ta Qur'ani, Suratul Hujurat sai ta nuna cewa surar cinyoyi, saboda ka jahilci larabci, baka san menene larabci ba, kana neman ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce manzon Allah na bin mata akan cinye sai yana kwance. Ka ƙara da cewa wai lafazin da Bukhari kawo fattaka indaha, sai ka karanta shi da cewa fattaka alaiha dan ka canza. Gashi dai Bukhari hadisi mai lamba ta 2877 cewa yi fattaka indaha, fattaka indaha, yake shingida a wajenta. Amma sai Abdul Jabbar ya karanta hadisin, kun gani dai jama'a, fattaka indaha, shi kuma ya ce me? Fattaka alaiha. Mu sake jinsa dan ku gane ba sharri muka mai ba. Fattaka alaiha yake cewa, ku ji shi.
Yake cewa wai annabi wai da ya tada kai har ya ji bacci sai koma gefe ɗaya bacci. Kawo mu gunda aka ce koma gefe ɗaya. Ban kawo muku tadarrujin da suka dinga yi ba. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har ƙarshe dai mai da kai kan cinyarta. Fattaka a alaiha. Ban kawo muku har goma. Fattaka a alaiha. Shi taka alaiha fa ma takaita nake ce muku dora kai a cinya. Ai ittika'i abin da hali ya nuna, ai jingine mutum yake daga sama har ƙasa yana jikinta jingine, tana mai bacci ya ɗauke shi haka daga sama har ƙasa. Nauyin abin wanda suke ganin bana kara nake cata da kai da cinye. Ittaka'a jingina yi, ana jingina da ka ca nake sai dai Jingir jumlar jikinsa a jikin jumlar jikinta. Haka fa yake fa a Bukhari.
To dan Allah haka kuka gani a rubuce, fattaka alaiha ne, fattaka indaha, ya kishingida a wajenta, shine kuma ya zo a hadisi na lamba 2895 cewa fi baitiha, ma'ana a gidanta. Tun da kaga wannan lafazin Bukhari ya kawo su, dan me ba za ka fassara shi da cewa ya kwanta a gidanta ba, sai ka fassara shi da cewa ya yi ɗare-ɗare a kan cinyarta? A ina aka ce wannan ya yi ɗare-ɗare a kan cinyarta, Abdul Jabbar? Idan muka duba duk ba mu samu wannan lafazin ba a cikin Bukhari, to ya tabbata kai kake fassara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗare-ɗare akan cinya, ya shingida gaba ɗaya a cikin akan cinyar ta tun daga kansa har bayanta, har bayansa akan cinya. Ina Bukhari ya faɗi wannan magana? Ita muke neman suka faɗe ta. Haba Abdul Jabbar, cin mutuncin ya isa haka. Abin da kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa haka. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwartanci, ya fan billah. Ina aka ce yana bin mata kwararo kwararo a gida? Fa gashi Bukharin da kake magana ya ce fi baitiha, fi baitiha, gashi a lamba ta 2895, fi baitiha, a gidanta. Kai kuma ka ce ya bi ta kwararo. Ina Bukhari ya faɗi haka? Ina Dr. Ahmad ya gaya maka haka?
Shi ne abin da yake faɗa. Annabi na zuwa gidan matar da bakin sai ce ba a san wace ce ba har yau. Ya je ta yi mai ta dafa mai abinci. Yana da mace tara a gefe, bai da wadda za ta dafa mai, sai tafi gidan wanda shi da kansa ya ce ba a san wace ce ba.
Kwararo ya bi ta ta dafa mai abinci. Za a tambayi mai amfanin sha wannan, mu ɗauka a tara ɗin 11 suke faɗa. Yana Bukhari adadin 11 ne. A bakin shi wanda yake wannan sharace-sharace ya ce 11 ne. A rasa wadda za ta dafa mai abinci a 11 nan. Sai ya tafi gidan wadda shi da bakin sai ce malaman hadisi kakkaf sun kasa gano wace ce, ya tafi gunta. To da ya har iskar da ita da waɗancan mana. Ko sau ɗaya aka yi wannan motsin duk Madina sai ta sani. Balle riwayar wannan makaryacin mutum mai suna Anas da ya ce yi ake ana kuma yi, amma shi kaɗai ya sani ce annabi na ɗauka ƙafa ya tafi kwararo ya je gidan Ummu Haram. Har Quba kuma, har Quba kilomita 6 yake tafiya dan ya je ta mai girki, ta kama makwarkwata, ya tada kai da ya jingina jikinta ya yi bacci. Mil 6 yake a ba Quba ce ba ke mil 6 ce daga Madina zuwa Quba, mil 6 ce.
Sannan da kake magana ba a santa ba, malaman hadisi ilimi ne mai zaman kansa wanda kai karambani kake magana a kansa. Abinda malamai ke nufi, kowa ya santa ta shahara ne da alkunyarta, ba ta shahara da sunanta ba. Don haka wasu da suka tarjamarta sai suka ce sunanta Rumaisa, wasu kuma suka ce Rumaigha, wasu kuma suka ce a Ummu Sulaim ita ce Rumaisa, ita ce Rumaigha, ko kuma ita ce Ummu Haram ɗin ta zama Rumaisa, ita kuma Ummu Sulaim ta zama Rumaigha. Shine sabanin da malamai ke yi a na cewa ba a san sunanta ba. Duk tarjama in ka duba za ga haka ake magana. Ta shahara ne kawai da alkunyata na Ummu Haram, wanda sananne ne a wajen kowa. Ana iya neman sunan mutum ma a ga ya bata, saboda an fi sanin sa da wani suna da ya tashi da shi yanzu a cikin family ko kuma a cikin kabilar garinsu. Da haka rashin sanin sunan mutum ba shi ke nuna babu shi ba a raye ba. 1912 sai ce me? Sai ce babu fadl gazwi fil bahri. Inda Imam Muslim ya kawo hadisin sai ya ce maka kana yadkhulu ala Ummi Haramin binti Milhan fatut'imuhu wa kanat Ummi Haram tahta Ubadah bin Samit. Wannan magana Ubadah bin Samit ba zan bata maka lokaci akan ta ba, saboda hauka da shirme kai magana kan Ubadah bin Samit ba shine abin da ya dame ni ba. Abin da ya dame mu, nemo muna inda Bukhari ya ce manzan Allah na kwartanci, iyazan billah. Nemo muna inda aka ce manzan Allah sasai ya ɗare ɗare akan cinya. Ittika in kai jahili ne, ka duba hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan shaida zur da kuma shirka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, aka ce fa kana muttaki'an fa jalasa. Manzan Allah sallallahu, duk wanda ya je islamiyya ya san wannan hadisin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala uququl walidain wa qawlu zur, ya tashi wa kana muttaki'an fa jalasa. Manzan Allah yana kishingide sai ya tashi ya zauna. Wa qala wa qawlu zur wa qawlu zur, ina cewa da shaidar zur. Wa kana yukarriruha, manzan Allah dinga maimaitawa. Yaya halin da manzan Allah yake da yana kishingide, fa jalasa, sai tashi ya zauna. To ta ya za ka yi ka fassara mana ittaka'a da sunan cewa ya yi ɗare-ɗare a kan cinya? Ka duba ƙawamis na larabci mana, dubi abin da malaman larabci suka gashi kalmar ittaka'a suka ce me? Iftarasha, ma'ana mutum yana kwance ko kuma ya jingina da wani abu. Sai ya zama idan za ka yi ta'addi da ita, ittaka'a ala, ittaka'a ila. Larabci ne Abdul Jabbar, kana cewa kafi kowa sanin larabci, amma gashi kana ƙarya, kana mummunar fassara dan ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan fassara taka. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cewa ya ta mafarke mafarke, mafarkin mi manzon Allah? Sai ka faɗi abinda Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i suka faɗa mafarkin mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa nama ya bacci, ya ce daɗi, ya mafarki, ya farka yana dariya, ya kuma komawa mafarki, ya koma bacci, ya kuma mafarki, amma ba wani motsi, ba ma wanda ya taɓa sanin an yi.
Ya tashi ya yi murmushi. Ummu Haram ta ce ya Rasulullah, murmushin me kake yi? Kana dariya kaina ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mata a na yi mafarkin al'ummata za su yaƙi akan ruwa, ga su akan ruwa din kamar wasu sarakuna ne masu mulki akan karagun mulki, saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su nasara. Ta ce ya Rasulullah, ka roƙa min Allah sai ina cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kina cikin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa ya ƙara kwanci. Ga shirya hadisi Abu Dawud mun gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baccin, ita kuma tana wankin kanta. Sannan a ruwayar Imam Bukhari ma, mu koma Bukharin, A hadisi mai lamba ta 2799 zuwa na 2700 daidai, cewa ta yi fakana qariban minni, qariban minni, manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta kusa da ni. Ma'ana tana zaune, manzo Allah sallallahu alaihi zai kwanta a ɗakinta kusa da ita. Ya nuna maka kenan Bukhari shi yake gaya maka yanda hadisan suka zo, amma duk cikin hadisan nan guda takwas da Bukhari ya faɗa, a ina Bukhari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta akan cinyata? Banda kai jahili sakarai solo biyo, baka iya larabci ba, ka zo ka fassara mana cewa wai annabinmu da sunan kana bashi kariya, wai an ce wai yana kwartanci, iyazun billah, ko yana kwanciya kan cinya. A ina ka faɗi wannan magana, Abdul Jabbar? A ina ka faɗe ta? Allah shirye da mu da kai akan wannan mummunar aƙida da ka ɗauko ta wannan tsinannen Ahmad Mansur, wannan tsinannen mutumin da ya je ƙirƙiri wannan maganganu, kai kuma ka zo kake yaɗa kana ganin cewa wai bincike kai. Ga inda ka kwaso wannan shirmen naka, shi a wajensa ka kwaso wannan littafin da ya rubuta na azabar kabari, wannan magana inkarin kabarin da kai shi ya rubuta, ka kwasa ka zo kai shirme, duk abin da ya na shirme kai ma kwaso kai, Abdul Jabbar. Idan ka isa ka zo ka nuna mana inda aka ce kan cinyar Ummu Haram manzo Allah sallallahu alaihi kwanta. In ka isa nuna mana inda Bukhari iyazan billah kake jingina masa lafazin kwartanci da kake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yayi. Nuna mana inda kake faɗin wannan maganar. Amma Abdul Jabbar, kana tsoron Allah kuwa? Ga malamai na cewa fi baitiha, a gidanta, tana cewa qariban minni, a kusa da ni manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta. Ana cewa gashi tana wanke kanta, manzo Allah sallallahu alaihi tashi daga bacci, ta ce ya Rasulullahi sake, da ya sake tashi ta ce ya Rasulullahi me kake sake madariya? Yake cewa na sake mafarki Allah ta'ala zai gafarta ma waɗannan sojojin na yaƙi da su yaƙi akan ruwa. Ta ce ya Rasulullahi roƙa min kasance daga cikinsu. Ya ce a ai kina cikin na farko, wannan nabiyun baki a cikinsu. Kuma haka Allah ta'ala na muna a Qubrus an zo yaƙi lokacin Ubada bin Samit ya aure ta ɗin. Duk sirar ta za a gwada maka cewa tana da miji kafin Ubada bin Samit wanda ya shahada da shi ɗansa. Abubuwa da yawa na shirme da ka faɗa a cikin wannan maganganu guda biyu da kai, ka maimaita wannan maganganu guda biyu saboda ciwon wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala shirye ka Abdul Jabbar, Allah ta'ala shirye ka, Allah shirye ka, Allah shirye ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.